Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsakarka kashi na 38. Yohanasu. Sai da na shafe kusan kwana 4 ina fushi da Bulama na, shi kuwa ya ƙi sam yayi fushi da ni, sai lallaɓa ni da yake faman yi. Yusuf kuwa rashin sabo ya sa kullum a cikin ɗan karen rikici yake, musamman in dare yayi sai ya ta kuka. Wata rana in na bashi ruwa ya karɓa ya sha, wata rana ya botsare min. Yau kwanan Yusuf 5 da dawowa hannuna. Bulama na ya siyo mishi 'yan kayan gwanjo kala 3, ni ma yau na ɗan biya kasuwa bayan na tashi aiki na tsinto mishi kala 3, na ƙaro masu bawa kala bibbiyu. Bulama na ma na siya mishi wandon jeans guda 2 da 'yan t-shirt kala 2, dan kayan nashi duk sun soma jemewa. Gashi har zuwa yanzu ɗan Damaturu ba san halin da muke ciki ba. Kullum muna kiransa a waya a gaggaisa, amma muna sa ran zuwa sati mai zuwa bikin Wakil. Ina zaune a tsakar gida sai faman aikin kunun zaƙi nake yi, yara sai shigowa saye suke yi. A yanzu na iya cikin gida ma ina yin 2,500, banda wanda nake kaiwa shaguna. Ga meat pie shi ma yanzu ina cinikin shi a gida, banda wanda ake kaiwa shaguna. Uwa Talle ce ta shigo wajena, baki na washe mata. Uwa Talle, baki yi fushi da ni ba, wallahi ina so in shiga miki jiya, amma sai na ga mashin ɗin baban Maryam a ƙofar gida, na san yana ciki. Kin ji dalilin rashin shigowar tawa, ga kujera zauna mana. Zama ta yi tana hararata ta ce, har aka yi azumi aka sallace ba mu haɗu ba, ke da an taɓa ki ki ce ba kya zama aiki. Ni na magaji da wannan ƙawancen gaskiya. Dariya muka yi duka. Meat pie da kunun zaƙi na kawo mata. Bismillah ƙawata, muna hira kina korawa ko? Kin ganni girki nake son maza maza in kammala. Za mu je dubiya ni da Abban Bawa ne asibitin Murtala. Shi yasa kika ga ina ta sauri. Uwa Talle ta kalli Yusuf da ke zaune a bakin ƙofa yana cin meat pie. Ta ce, ƙawata wannan yaron fa baƙi kika yi ne? Au Yusuf wai? A'a, ƙanin Maryam ne. Maman shi za ta yi aure ne shine ta kawo shi. Zama ta walle ta gyara ta ce, ƙawata ashe jita-jitan da nake ji a cikin layi gaskiya ne, cewa su Maryam ba yaranki ba ne, yaran mijinki ne. Baki na riƙe na ce, tsegumi daɗi, wato har wani jita-jita ake yi a unguwa, zancen duniya baya ɓuya. Ƙawata, Hajara ce take ta yaɗa zancen, duk inda ta ɗaura ɗuwawu ta zauna sai ta yi hira. A wajen matan gidanmu nake ji, su ma ita ce ta fasa musu. Ta fesa musu. Take jikina yayi sanyi kamar an watsa ma kaza gishirin rashin samun haihuwa, ya sake dukan zuciyata. Na yi shiru na wasu daƙiƙu. Uwar Talle ta ce, ƙawata ina addu'ar ki ma Allah ya baki naki yaran, ki raine su da hannunki, kuma dole a yaba miki yanda kika riƙi su Bawa, duk da dai kin ce auren zumunci kuka yi ke da abban su. Daɗin auren zumuncin kenan, ai duk kishin ka baka cutar da yaran ɗan uwanka ba. Haka dai muka yi hira ina ta daurewa, sai da na gama girki na zuba mata. Da ta ci ta ƙoshi ta min sallama. Magariba na gama duk aikace-aikace na har na yi wanka, abinci na zuba ma yaran. Ni kuma na ƙule ɗaki, abin duniya duk ya biya ishe ni. Kwaɗayin son samun ciki ya sake shiga ta. Doguwar riga 'yan kanti na zura a jikina wadda Bulama na yi min da ƙaramar sallah. Sallar magariba na yi, ina zaune akan sallaya na zuba tagumi. Bulama na ya shigo da sallama, ciki ciki na amsa sallamar tashi. Nan tun ranar da Zubaina ta tako ƙafafuwanta zuwa cikin gidan nan nake ta fushi da shi. Yayi rarrashin yayi magiyar, amma farki na daina fushi. Tun ranar ban sake bashi haƙƙin shi ba, duk da ina kallon shi yana bani tausayi. Domin na san baya iya zura min idanu hakan. Wannan shine karo na farko da na yi fushi mai tsawo da shi tun bayan daidaituwar zaman aurenmu. Ni ma kuma ina kewar shi sosai. Gashi zaki ga ƙunshin naki yafi girma, ƙaramin na yara ne. Ki shirya ina dawowa masallaci za mu tafi. Yana gama faɗar haka ya fita. Dan kiraye-kirayen sallar isha ake ta yi. Sai da na yi sallah sannan na buɗe ledar da Bulama na ya turo gabana. Balango ne gashi ruwa-ruwa, ya ji kayan ƙamshi sai tururi yake yi. Murmushi na yi dan na san so yake yi dai in sakar mishi mu dawo yanda muka saba. Ni kaina duk na bi na takura, amma wani sa'in ɗan adam yakan wayi gari cikin jin haushin kowa da kowa ma. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, musamman ma'aurata sun fi shiga irin wannan yanayin. In ba a kai zuciya nesa ba, akan iya samun gagarumar rikici akan ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. Kiran yaran na yi suka shigo. Kasafta musu nasu balangon na yi, na ba kowa nashi. Kunun zaƙi na ɗauko mai sanyi ina ci ina korawa. Kai Allah kai mana arziki mai albarka.
Rabi na ci na kunshe mishi rabin. Da sallama ya shigo na amsa mishi. Cikin yaran shi ya shiga ya zauna, sai biye ma shirmansa yake yi. Wasu siraran hawaye na ji suna sunnowa daga gurbin idanuwa na. Ni sai yaushe zan gana wa jinin Bulama yana wasa da shi kamar yadda yake wasa da su Bawa. Ban san Bulama na yana kallo na ba. Ji na ya riƙo hannaye na ina murza su a hankali. Menene yasa ki kuka ya hana suna? Haba masoyiyata, menene ke da faman azabtar min da ruhina? Da sauri na fisge hannuna na tashi a guje. Na shiga wajen katifar mu da na raba da labule. Ina shiga na kife a katifa sai na rushe da kuka wanda nake jin ciwon shi da ƙasan zuciyata. Da sauri ya shigo, ji na ya kamo ni baki ɗaya, sani a jikin shi yana rarrashi na. Wani abin ne ya faru bayan fitata ko menene ya hana su? Dan Allah ki shiru, ya isa haka, yara suna jiyo kukan ki fa. Haɗiye kukan na shiga yi, amma hawaye bai daina sintiri a kumatuna ba. Zaunar da ni yayi muna fuskantar juna. Menene ya bi ya dame ki ya hana suna? Yau tsawon kwana 5 kina kunci, ko zuwan Yusuf ne bai yi miki ba? In kina ganin hidimar ta yi miki yawa sai ki kan shi wajen Hajja ko ya Innana zuwa kafin ya soma. Da sauri na katse shi, ko kusa in yaran da ka haifa da Zubaina sun kai 10 ni zan riƙe maka su in ba su tarbiyya har su yi aure. Kawai kishin ka ne ya dinga nukurkusan zuciyata. Ganin Zubaina ya fama min abubuwan da suka faru a baya. Sai idanuna suke nuna min kamar kallon so kake yi mata. Zuciyata ta tura min abin. Wannan shine abin da yasa nake ta kunci, amma ba dan zuwan Yusuf ba. Yau kuma na shiga damuwa a sakamakon rashin samun haihuwa. Ko ya Inna na abin yana damunta, ko da yaushe a cikin yi min magana take. Ajiyar zuciya ya sauke ya dube ni cikin zolaya ya ce, au kishi na ashe kike yi? Dan duƙununu da ni, mummuna da ni, ka fi min kowane ɗa namiji kyau a duniya. Ka sani kyawun zuciya shi ake biɗa, ba kyawun fuska da zubin halitta ba. Wannan baƙar fuskar da wannan jan idon su ke sa in sake jin lallai kana da wani matsayi babba a zuciyata. Dariya muka yi na faɗa jikin shi, kai yau na ji daɗi, sai yau na samu nutsuwa, amma zan rama irin wannan wuya da kika bani in na kama ki sai na fanshe duk kulewar marar da kika haddasa min. Don yau fyaɗe na yi niyyar yi miki. Kalmar da ta dakatar da nishaɗi da walwalar da ke shimfiɗe a fuskata da sake rikicewa da hawaye. Shi kanshi na lura yayi nadamar furta wannan kalmar. Da ƙyar shawo kaina na yi shiru. Kwalli na murza ma idona na naɗa alfayata muka fito. Ki yi majara magana ta ɗan dinga jiyo mana motsin yara da masu zuwa neman kunu. Tsaki na yi guntu na rari wajen da Hajara suke zaune da Amal. Dan Allah daure ka faɗa ma Ahmad ɗin ya sanar mata. Ana cikin Ahmad haka Ahmad ya taso ya iso wajen mu. Sai yanzu za ku je dubiyar? Ani na ɗauka tuntuni kun je har kun dawo. Cewar Ahmad Bulama na ya ce kaga 'yan rigimar da ta tsaida mu nan, amma yanzu za mu je mu dawo. Ƙofar a buɗe take, madan ta dinga duba mana yaran sai mun dawo. Sallama suka yi. Ina jiwa Hajara na ce mun sai mun dawo. Banza na yi da ita, na yi kamar ma ban san me take cewa ba. Muna cikin ɗan sauni nake ba Bulama labarin abin da Hajara take ta yaɗawa a unguwa a game da yara. Shi ma ran shi ya ɓaci sosai ya ce ai Ahmad bai sa'ar mata aure ba sam, yarinya ba kamun kai ba nutsuwa sam. A hakan ma ai ruwa ya daki babban zakara. A lokacin da Ahmad yake da abin hannun shi, me Hajara bata yi ba, rayuwar ƙarya iri-iri. Yanzu ne fa ta nutsu talauci ya saita ta. Har muka isa asibitin Murtala muna ɗan taɓa hirar mu. Allah da ya ba su Alhajin da ya ba su loan ɗin ɗan sawu ne ba lafiya. Shi muka je muka duba a asibiti. Daga nan ya wuce da Nisan muka siyo chocolate nawa da na yara. A gajiye muka shiga gidan tulis a cikin wannan dare. Mun mu sosai. Haka muka wayi gari cikin walwala da farin ciki. 8 Bulama na ya fita, suna da jarabawa a makaranta. Ni kuma dai a hankali yau na kammala komai. Sai wani jiri da tashin zuciya nake ji. Sai wajejen 9:30 na isa ofis. Haka dai wunin na yi shi sukuku kamar wasa da zan shiga na sai PT. Ai kuwa ina guda ya bani ina da ciki. Jan layi biyu suka fito ɓaro-ɓaro. Murna a wannan ranar ba a cewa komai duk da a kwance na wuni. Amma ina Allah Allah Bulama na ya dawo in yi mishi albishir. Girki ma na kasa sai in ji amai na taso min. Sai Uwa Talle na kira ta zo ta ƙarashe min ta yi min wanke-wanke. Hajara sai sintiri take yi min, so take ta ji abin da ke damuna. Ni kuwa na ce mata mura ke damuna. Hanci na yoyo yake yi, shi yasa na kasa yin girki. Sai magariba Uwa Talle ta yi min sallama ta tafi. Ina kwance Bulama na ya shigo da 'yar guntuwar sallama ɗauke a bakin shi. A hankali na amsa mishi ina kallon idanuwan shi wanda suka ƙanƙance tsabaragen wahalar aiki ga kuma karatu ma.
Ba lafiya ne na ganki a kwance a ƙasa? Hannu ya sa ya ɗauki Yusuf da ya taho wajen shi, amma hankalin shi yana wajena. Lafiya lau. Ciwon daɗi da farin ciki ne ya kwantar da ni. Zama yana murmushi ya ce, in na canka daidai, ciki ne da ke kenan ko? Dariyar da na yi ta bashi tabbacin abin da yake faɗa daidai ne. Hamdala ya tare da kallo na yana dariya. Kuka ya ƙare kenan ko? Sai ki nutsu ki kula da kanki. Meat da kunu ni zan dinga yi miki. Aiki kawai na yadda ki je, kuma in muka tafi bakin bikin Wakil ina tunanin zan ajiye Yusuf a wajen ya Innana, ke ma ki kula da kanki. In ya so in lokacin shigar shi makaranta yayi sai ya dawo. Zuwa lokacin abin da kika haifa shi ma yayi ƙwari. Allah ya raba lafiya. Amin, nagode. Amma dan Allah kar ka faɗa ma 'yan Damaturu, ka bar su kawai. In na juya abin da ke cikin nawa sa sha mamaki, tunda a baya kaga abin da ya faru. Mai ta addu'ar Allah ya sa mai zama ne. Ya ce in zaman nashi ne shine mafi alkhairi ba, ai dukkan abin da kika ga ya samu bawa to da sanin Allah, kuma shi kaɗai ya san dalilin faruwa hakan. Sau da dama zaka so abu kaga Allah ya hana ka, ƙila ba alkhairi ba ne a cikin rayuwarka. Wannan abin da kake ta so, ki dogara da Allah kawai. Ghana, Zubaina. Abin da idanuna ya yi tozali da shi ya firgita tunanina. Da sauri na leƙo wajen domin tabbatar ma da kaina, anya nan ne gidan Alhaji Liti kuwa, inda uwar gidan shi take ciki? Nan din ne kuwa. Jikina na rawa na balle sakatar da ke jikin gate ɗin na wangale mishi, domin wani irin gigitaccen hon ya soma yi mini. Kunno hancin motar tashi yayi zuwa ciki. Da ƙyar na mayar da gate ɗin na rufe. Wani irin kwarɓaɓɓen gida ne mai cike da yara yungu-yungu da 'yan madaidaita, har ma da 'yan mata.